Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Mijin Haihuwa, wanda Anty Aina ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Mijin Haihuwa ya ƙunsa. Mijin Haihuwa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ta gama komai, ta kwantar da 'ya'yanta su biyar, biyu mata biyu maza, sai ta bayanta jaririya. Ta yi musu addu'a ta jawo ɗakin ta fito ta kwantar da 'yarta ta shiga wanka. Bayan ta fito ta tsaya a gaban miro, ta kalaci ɗan guntun man da ya rage mata, wanda yayarta ta siya mata da humra, ta ajiye robar ta zauna tana jiran shigowar mijin nata. Duk da fargabar da take ciki, amma ta ƙudurce a yau fa sai ta yi masa zancen kuɗaɗenta tunda sana'arta ta tsaya cak. Saboda haka ne yanzu sai dai su kwana da yunwa ba sa ƙoshi, sai dai kawai a ci a haƙura. A da kuwa tana da jarinta, in ya kawo shinkafa rabin kwano, sai ta siyo wake kwata ta ƙara musu, ko ta siyo taliya ɗaya. To ya karɓe jarin ya yi noman rani, ga shi ya fito ya samu alheri kuma ya hana ta. Kullum sai kukan babu yake yi mata, ita kuma ta yarda. Ya fita waje ya yi ciye-ciyensa ya dawo ya kafce abincin daren da take dafa ma yara ya cinye yana ƙaryar rabonsa da abinci tun kunun safe da uwarta ta kawo musu. Haka yaran sai dai su haƙura. Idan ta matsa kuma ya kama ta a gaban yaran ya lakaɗa mata duka. Wannan dukan ne ya sa mata mugun tsoronsa, don ba da wasa yake dukanta ba. Ajiyar zuciya ta sauke jin ƙarar turo ƙyauren gidan nasu, mai ɗakuna biyu da kicin da banɗaki a tsakar gida, sai ɗaki ɗaya. An gama gina shi amma ba a rufe shi ba. A nan take ajiye iccen da take siyarwa da gawayi da sauran tarkacenta na kayan aikin gida, irin su bokiti, baho, kwandon kayan dauɗa da sauransu. Ya shigo ɗakin babu sallama ta ce, "Sannu da zuwa Abban Khairat." A ciki ya amsa ya zauna a bakin gado jaɓar. Katifar ta lotse ciki da yake katako ne ya ce, "Ina abinci na?" Ta kalle shi a sanyaye ta ce, "Babu, yaran sun cinye. Dama ka ga da rana ma ba ƙoshi suka yi ba. To shi ne Abba ya ce ya gan ka kana cin indomi da ƙwai a gurin mai shayi. Shi ne ya sa na ba su suka cinye, ka ga bayan Allah har sun yi barci. Da yake yau cikinsu da ɗan nauyi." A zabure ya ce, "Ke da Allah rufe min baki. Kika yi wani tsamo-tsamo kamar an kwara wa kaza ruwa. Abincin nawa kika ba wa busassun 'ya'yanki masu kama da 'ya'yan yunwa. Duk kin ɓata yara da ci kamar gara. Ko da yaushe ci haraman-haraman. Duk ƙoƙarina ba kwa gani. A zamanin nan na tsadar rayuwa daga ke sai 'ya'yanki ku shida. A ce wai, da wani ne ma ba kwata zai rinƙa ba ku ba. Amma ni shinkafa kwano 4,000, na siyo muku rabi 2,000, amma ku cinye kuna ce min wai ba kwa ƙoshi. Yanzu kin fara ba wa tsururun ɗanki kamar kawo miki gulmata, sai kika ba su abinci na. Yanzu fi sabilillahi mai indomi biyu ta 1,500 ce fa, har ƙwai za ta yi min a daren nan. So kike kawai olsa ta kashe ni ki huta da halina ko liba?" A tsorace ta ce, "Ka yi haƙuri, ba za a kuma ba insha Allahu." Ya kalle ta ya ce, "Hmm, kamar gaske. Kamar fa ta Allah. Kumawa kuma ta nawa? Ko ni yanzu ki tashi ki san yacce za ki yi da ni. Don masu shayi ma sun tashi, bare in samo biredi in ci." Ta ce, "Ai kuwa babu komai a cikin gidan nan." Ya ce, "Ƙarya ne, ina kwakin da Iya Ladi ta aiko miki, ai na gan shi a ɗakin iccenki. Ke ga mai 'ya'ya, kin adana musu, sai ki je ki haɗo min in sha da haƙuri. Garin rogo in ba dole ba ma ina ni ina shi." Ya yi tsaki ya daka mata tsawa. "Za ki tashi ko sai kin ji bugu tunda kin zama mandiri sai an buge ki kike saituwa." A tsorace ta ce, "To zan haɗa maka amma gaskiya ka bani kuɗina tunda dama aro ka ce za ka yi. Noman rani ne za ka yi, kuma noma har ya fito. Ina kallo duk ka siyar da shinkafar ma saura buhu ɗaya da rabi. To ka bani kuɗina. Ka san dai uwata ce ta bani in ja jari, don ta samu sauƙin bani-banin da nake yi mata." A fusace ya ce, Ki je ki faɗa wa Ladin na cinye kuɗin. Haba, wannan naci sai ka ce kin bani duniya Luba. Duk kin sa kuɗi a ranki kina ta ƙarewa kamar kuɗin guzuri. Sai ka ce ba ni nake ciyar da bataliyar 'ya'yanki ba. To banda ma kina 'yar mace don kawai tana ba wa yarana kunu ta baki jari sai ta sa ki ishe ni da gori. To tun da kin matsa bari na faɗa miki. Kuɗi dai babu su, na kai kuɗin aure na siyo bandar ɗin kwano zan rufe ɗakin icce. Aure zan yi, 'yar gidan mutunci, 'yar manya ba 'yar mace ba. Kuka ta fashe da shi ta ce, yanzu Abban Kairat daga tambaya kake neman zagar min uwa? In baka gode mata ba ai ba za ka kushe ta ba. Saboda mu ta fara kunun safe na siyarwa. Haka kake ƙin tafiya, sai ka kwashe rabi ka shanye ka bar mu da saura a ƙasan kofuna, shi ne za ka nemi zaginta. Ya ce to 'yar magori kwalba uwar sharri, yaushe na zage ta? Ke dai kawai ki ce kukan kishi kike zan auro 'yar mutunci kuma kuɗinki zan biya ki a je a rubuta a ɗaga min ƙafa a fara lissafi. Ta goge idanuwanta tas ta kalle shi ba alamar tsoro ta ce, aure Allah ya kawo ta ya ba ku zama da ita 'yar mazan lafiya na gode wa Allah. Alhamdulillahi ni ma ubana mutuwa ce ta raba mu ba shegiya ba ce. 'Yar mace kuma kai ma ai na ga mace ce ta haife ka. Kuma ai kai ma alhajinku ya rasu. To miye abin? Ai kafin ta rufe baki ya falla mata mari ya ce, kar ki ƙara ƙoƙarin zagin uwata. Idan kika ƙara sai na karairaya ki. In watsar in ga ƙaryar kyawun naki. Aikin banza, na bi ƙyalƙyali banza ga shi duk kin bi kin birkice. Na rasa ke da iya Ladin wacce ce ta fi tsufa. Luba ta ce, ai ko me na zama ba tsohuwa ba kai ne ka kashe ni. Ban ci abinci ya ishe ni ba ma bare sauran buƙatu. Ɗinki wannan ba yi mana kake yi ba. Sai dai 'yan uwana su kawo mana kwance mu saka. Ta yaya ba zan tsufa ba? Sabulun wanka da wanki duk siɗe. In je gida in karɓo. Idan na gaji da dauɗa kai ba za ka saya ba. Ko don kai dauɗar ba ta dame ka ba. Kayan sawa kai kanka kwancen ƙaninka kake sawa bare mu saka rai. Sallah ta zo ta wuce ko gashin kaza ba ka kawowa gidanka. Amma ka iya bin gidajen yayyu da ƙannenka kana cewa ba mu ci nama ba. Saboda ba ka da kuɗi su ba ka ka haɗe su ka cinye tas sai dai mu ji labari. Shiru ta ganin ya nufo ta gadan-gadan. Ta san ƙarshen zancen duka ne. Ai kuwa ta kwasa a guje ta fice. Ya biyo ta yana, ki tsaya mana 'yar iska karya mara tarbiyya fitsararriya. Ai wallahi ko zan yi tsirara ƙarewar babu sai na auro macen arziki na more aure. Allah ya ba da sa'a. Ta faɗa tare da faɗawa falonta inda ta sa wa yaran katifa. Tana shiga ta datse ɗakin da sakata. Ya fara buga ƙofar dama ta ƙasa ta ɓalle. Saboda irin haka ta sammace shi kawai take lafiya. Don haka ta jingina ta ƙasan ta tokare yacce ko ya hankaɗo ba za ta buɗe ba. Haka ya ƙaraci ihunsa ya koma ɗaki yana rantsuwar duk radda ta sake yi masa zancen kuɗinta sai ya nakasa ta. ‘Ya'yanta biyu manyan suka farka tun bugunsa na fari. Suka nufo ta. Abba ya kunna fitila ya haske ta gefen fuskarta ya kumbura. Ga shatin yatsunsa raɗau a fuskar jini ya taru a idonta na dama. Kairat ta fashe da kuka ta shafa gurin ta ce, Umma me kika yi masa ya mare ki haka? Abba ya ce baki ji ya ce kuɗinta ta tambaya ba? Yaron ya fusata ya fara sintiri a ɗakin ya ce, Umma ki yi haƙuri, idan na ƙara girma dama ina tara kuɗi, wallahi bindiga zan siya in harbe shi mu huta. Luba ta ce kai subhanallahi. Abba kar in kuma jin wannan banzan tunanin babanku ne fa. Babu kyau. Insha Allahu malami nake so ka zama ba gagararre ba. So nake yi a yi alfahari da rayuwarka ba a yi tur da kai ba. Allah yana ji kuma yana gani zai saka mana wannan zaluncin nasa. Ku yi haƙuri. Marin fa ba zafi ma kawai don fuska ce shi ya sa ya nuna. Ga shi na tsira bai doke ni ba yau. Kairat ta share hawayen idanuwanta. Ta ce ki yi haƙuri Umma ki daina tambayarsa kuɗinki ko karan abinci. Kin ga ba zai bayar ba. Kuma ya yi miki duka ni ba na so in ga yana dukanki. Kuma Hajara maƙociyarmu a aji daga ta daki ƙaninta ya yi mata magana shi ne ta ce ai gwara ita ni uwata ake jibga kamar jaka. Abba ya ce kuma ba ki fasa mata baki ba? Allah ya kai mu gobe. Ai makarantar sai na ƙwala mata dutse a goshi na yaga mata wannan ɗan ficicin hijabin nata. Haƙuri ta ba su ta nuna musu illar yin faɗa a makaranta, inda ta ce za ta samu maman Hajara a yi mata faɗa. Ta ci gaba da yi musu sabuwar nasiha. Ta jiyo jaririyarta Aisha ta tashi. Tsam ta miƙe tana tunanin yacce za ta ɗauko ta tana tsoron zuwa ya kirɓe ta.
Yarinyar tana ta tsala kuka amma kamar ba ya ɗakin. Ya yi mata banza, kasancewar shi fa dama Musa kukan yara ba ya damunsa. Sai ya yi ta baccinsa ma bai damu ba. Yanzun ma yunwa ce ta hana shi barci. Ya je ɗaukar kwakin ya tarar ta ɗauke shi a gurin. Ya duba kicin bai gan shi ba, kuma ya san sai dai a ƙarƙashin gado ta cusa shi. Baƙin ciki da yunwa ta sa ya dinga hararar kyakkyawar yarinyar tasu, mai kama da uwarta. Har sai da fitsari ya kamo shi sannan ya tafi banɗaki. Liba tana jin fitarsa ta buɗe ɗakin a guje. Kairat ta riga ta fita, ta ɗauko mata Aisha ta dawo da gudu suka sake banke ɗakin. Liba ta ɗauki 'yarta muryarta har ta dashe don kuka, ita ma kukan ta sa. Tana ba wa 'yar haƙuri. Ta sa mata nono ta yi ajiyar zuciya. Ta kama ta fara sha. Kairat da Abba ne suka tokare ƙofar. Ilai kuwa sai ga shi ya dawo daga banɗaki ya ƙwanƙwasa ƙofar ya buɗe murya ya ce, "Ki buɗe ki zo ki jiƙa min kwakin na kasa barci olsa ta ce ta tashi." Ta miƙe a tsorace, Abba ya riƙe ta ya ce, "Zauna Ummu kina buɗewa sai ya ƙara dukanki. Kuma ya cinye mana kwakinmu, ga shi 400n karyawar da yake ba mu sai dai mu sayi fanke biyu-biyu mu yi ta jin yunwa a aji." Komawa ta yi ta ci gaba da shayar da 'yarta. Ya ci gaba da faɗansa suka yi tsit, kamar ba sa jin sa. Ya gaji ya tafi yana rantsuwar ya daina ba su 400n karyawa. A daddafe suka kwanta barci. Ta shiga net ɗinsu da yake ba ta da jiki suka yi kwanciyarsu. Kamar kashin awaki, katifar lamba ɗaya ce su shida haka suka wayi gari lafiya. Ta ja musu jam'i da asuba suka yi sallarsu a natse ta wanke musu ido da hannaye. Ta shafa musu basilin a jere suka fara gaishe ta tana amsawa da murmushi a kumburarriyar fuskarta. Da sassafe ya shirya ya fice, kasancewar ya kwana da yunwa. Tana jin fitarsa ta yi sauri ta tashi ta nufi ɗakinta. Dube-dube ta fara yi Allah ya ba ta sa'a ta ga wandonsa na jiya da ya shigo da shi. Ba ta yi wata-wata ba ta kwashe kuɗin ciki ta ƙirga su ₦8,000 ne cif. Har ta fice sai kuma ta dawo ta ɗauki almakashi ta juyo da wandon a baibai ta yanke aljihun. Duk biyun ta mayar ta ajiye ta yi waje ta koma ɗakin 'ya'yanta. Ba daɗewa sai ga shi fijin-fijin ya dawo. Yaran suna gaida shi ya ƙi amsawa ya shige ɗaki. Liba ta yi tsuru-tsuru ta rasa ina za ta ɓoye kuɗin ta sa a hularta ta yi maza ta zaro ta mai da su bireziyarta. Ta kwanta tana addu'ar Allah ya ruɗar da tunaninsa a kan wannan kuɗi. Ya yayimi wandon ya zura hannunsa zai kwashe ya ji hannun ya fice waje. Da sauri ya fito da shi ya sa a ɗayan yana mitar dama kayan sun sha jiki wansa yake ba shi. Ya ƙarasa don masifa hannu waje ya sake jin wannan ma a fili ya ce, "Kutumar uba, ni wandon nan zai ja wa asara? Dama 10,000 ce na ci 2,500."